ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، أحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، جماعة السلام عليكم. Yau Talata, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1444, da a iya cewa ya zo daidai da 12 ga watan uku a 2024 miladi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu dace. Da farko muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya raya mu ya kai mu wannan wata na Ramadan. Alhamdulillah rabbil alamin. Akwai da yawa waɗanda sun ci burin su yi Ramadan, su yi aiki na alkhairi iri kaza, iri kaza, iri kaza, amma Allah tabaraka ta'ala bai ba su zarafin su ainihin ga wannan Ramadan. Mu Allah ya ba mu. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya raya mu ƙarshen watan Ramadan nan lafiya. Waɗanda Allah tabaraka ta'ala zai wa ‘yanci, ya ‘yanta su daga barin shiga wuta su shiga aljanna wannan wata. Ta da sunayen mu. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta ma waɗanda suka gabace mu suka mutu, iyayenmu, ƴan uwanmu, abokanmu, malamanmu, Allah tabaraka ta'ala ya yi musu. Allah tabaraka ta'ala ya tara mu su tare da manzon sallallahu alaihi wa sallam a gidan aljanna. Idan ba a manta ba, a wannan masallaci mai albarka na Prince and Princess Estate da ke nan garin, muna karatu da mata, mun kai ƙarshen suratul Baqara. Alhamdulillah. Kenan za mu tashi a farkon sura, suratul Ali Imran, ayar farko. Wannan sura, kamar da malamai suke cewa, tana ainihin jayayya da kafirai da mushrikai, wato kuma tana tsaftace ta tsarkake ainihin a aƙidun mutane, da dawo da mutane da suka karkace zuwa ga daidai, da sauran bayanai da ainihin insha Allah ta'ala za mu ji. Ba tare da mun ɗauki tsawon lokaci ba, Allah rama ya karanta mana ayoyi guda biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala ce alif lam mim. Waɗannan suna ake kira huruful muqatta'a, harufa wanda suka zo a yayyanke. Alif daban, lam daban, mim daban. Ma'ana ba jumla ce guda ɗaya da aka sani ba sabuwa. Mun yi bayani a lokacin da muke karanta farkon suratul Baqara. Malamai suna cewa babu wanda ya san haƙiƙanin ma'anonin waɗannan abu sai kenan a cikin Alƙur'ani akwai abin da Allah ya san fassararsa. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai abin da kowa ya san fassarar shi, kowa ya san kowa zai ce kuma abin da sai malamai kawai sosai. Warasikhuna fil ilm. An fahimci wannan Qur'ani ne. Wasu suka yi ƙoƙarin su fassara alif lam mim Su faɗi wasu kalmomi wanda dai wannan ijtihadi ne nasu. Shi sahabbai sun yi ƙoƙarin ijtihadin su, sai ai kaza, ai kaza, amma Allah kaɗai shi ne ya sani hakikalin ba. To ashe kenan wani yana iya tambaya ce, to irin wannan to kuma ya za a sa a ce ba abin da ba wanda ya sani kuma Allah ya sa? Wannan magana ta Larabawa, kamar ko a zamani muka yi magana yau sai ka abbreviations, su ne ma'ana waɗannan abbreviations wanda ya faɗe su shi ake tambaya ya gaya maka ma'ana. Da misali mutum ya ce BBC, zai ce British Broadcasting Corporation, zai ce a ba, Benue Boko Cement da ke BBC. Ce oh, shi ne ya faɗa, shi za ka tambaya. To shi sa Allah da ya faɗi waɗannan haruffan, Allah ta faɗo da Allah shi ne kowa sani. An fahimci wannan? Amma ba bako ba ne a wajen Larabawa, shi sa ba su yi inkarin sa ba. Idan da bakon abu ne, Larabawa ba sa magana irin wannan a tambayi mutum me yake nufi, to da sai su ce, to ai wannan ai ba larabci ba ne, wannan ai ne kamata ku ga ka ce kuma ana. To amma Larabawa suna magana gani ko shi sa kalma wani lokaci takan zo da harfi ƙwaya ɗaya, li ko qi, wa qihim sayyi'at, Allah ka tsere da su daga miyagun ayyuka. Qi, qi nafsaka, qi harfi ne ka. An fahimci wannan? To ya danganta. Shi sa kawai malamai sai su tattara su gaskiya fassarar alif lam mim, alif lam mim sad, qaf haya ain sad, qaf nun yasin hamim da ire-iren waɗannan duka tattara mu bar Allah sai ka huta. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shine mafi sanin abin da yasa ya waɗannan abubuwa. Amma duk da haka, idan mutum ya karanta su ya karanta Qur'ani, kuma lada zai samu. Zala yake cewa man qara'a harfan min kitabillah, wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah yana da lada akan wannan harafi. Yace ba zan ce la alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Ashe alif lam mim ɗin nan harufa. Sai idan mutum ya karanta alif lam mim, ko wani harafi ne ya samu lada rabi 10. To ashe Qur'ani saboda haka nan ba tsallake su za ka. Aya ta biyu, Allah ce Allahu, shi Allah. Wane ne Allah? Shine la ilaha illa huwa, wanda babu bauta bisa cancanta sa shi. Ba a bauta wa kowa sai Allah. Duk wanda ya bauta wa wani ba Allah, to zai hasara duniyarsa da lahira. An fahimci wannan? Allah kaɗai ake bautawa. An bautawa wasu abubuwa, amma bautar ba ta dace ba. An fahimci wannan? Mutanen Annabi Ibrahim sun bautawa rana, sun bautawa wata, sun bautawa taurari, sun bauta, amma duk bautar ba ta dace ba. Shi sa malamai suke cewa la ilaha illallah, babu abin bauta bisa ga cancanta. Kawai babu abin bauta sai Allah. An bauta wasu abubuwa da yawa, amma bautar ba ta cancanta. An fahimci wannan? Alhayyul qayyum shine alhayyu, rayayye wanda baya mutuwa. Baka cewa ga farkon Allah, haka nan baka cewa ga ƙarshen Allah. Da abin da bai da farko bai da ƙarshe, amma abin da yake da farko za ka wata rana ya zo ƙarshe. Wannan ƙa'idar rayuwa ce. Alhayyu, rayayye wanda baya mutuwa, la ya mutu. Alqayyum, wanda yake tsaye da bukatun bayi ko bai buƙatar komai a wajen bayi, shine alqayyum, ya wadatu da kansa. Allah baya buƙatar sai an bauta mashi mulkin shi zai ƙarfafa ya ɗauka. Da mu ko ba mu, Allah tabaraka ta'ala mulkin shi yana ɗaukaka yana. Shi yasa Allah kaɗai ya san adadin shekarun da ya yi kafin ya halicce mu.
Kafin ya halicci duniya, don mu gane cewar ba wai sai ne yana buƙatar bauta mashi ne don mulkin shi faɗaɗa ko kuma rayuwar shi ta ƙara zama. Idan ya kashe kowa aka ƙara da duniya, duniyar ta ƙare, Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ya san adadin shekarun da za a yi kafin ya tashi kiyama. Don mu gane cewa baya buƙatar bautar mu kafin shi ya rayu ko kafin mulkin shi ya tabbata. Allah baya buƙatar wannan. Bayan kiyama, wato shiga aljanna, ba wata sallah za mu yi ba, ba azumi za mu yi ba, wata zakka za mu ba, duk ibadun nan an riga an gama sannan duniya. Ashe Allah ya nuna mana ba wai don saboda yana da buƙatar a ibadun shi yasa ya gina aljanna. An fahimci wannan? Ko a kiyama, duk abin da mutum ya yi tsawon tsayuwar kiyama na aikin lada ko wani abu, ba a rubuta mishi lada, ba a sa shi. Allah baya buƙata. Shi ne alƙayyum, ya tsayu da kansa, ya wadatu da kansa. Shi sa za ku ga yana cewa ana aghna shuraka, na fi kowa wadata daga cikin wanda ake haɗa da su yau. An fahimci wannan? Waɗannan sunaye ne daga cikin sunayen Allah: Al-Hayyu, Al-Qayyum. Kun ga sunaye ne. Allah yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku riƙa kiran shi da su. Ashe ana kiran Allah sunan da shi Allah ya kira kanshi a cikin Alƙur'ani, kuma ana kiran Allah da sunan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya kira shi da su a cikin hadisi. Amma idan ba haka ba, ba halatta mutum ya kirkiro suna ya jingina wa Allah, daidai yake ganin kyan sunan. Ba a kiran Allah da wani suna da ba shi kira kanshi. Kiyaye wannan. Alhayyul qayyum. Wannan ya zo a cikin hadisi, sai da tuna Asma binti Abi binti Yazid, Allah kara mata, take cewa lalle annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa akwai wani suna, ismullahi al'azam, ko wani sunan Allah mafi girma. Wato daga cikin sunayen Allah akwai kuma mafi girma, suna cikin waɗannan ayoyi guda. Sai take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Ga ɗaya akwai Allahu, akwai ar-rahmanur rahim. Waɗannan da cikin manyan manyan sunayen Allah da ba za ku sai kuma take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Fatiha wa Ali Imran, da farkon surar Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwa al-hayy. Allahu gashi, al-hayyu gashi, al-qayyum. Wa'annan suna da cikin manya-manyan sunayen Allah tabaraka. Malamai sun yi ƙoƙari su ga wai ismullahi a'zam ɗin nan wanne ne hakika ne, amma babu wani hakikin suna ƙwaya ɗaya, sai dai mai sun tattaro hadisai su ga hadisan da suka tabbata suka inganta ba su ƙetare Allahu, la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim, ko kuma al-hayyul qayyum, ko ya dal jalali wal ikram, ko kuma al-mannan. Waɗannan da akwai hadisan su. Abin da shi ne a cikin addu'o'in mu riƙa ƙoƙari muna saka waɗannan sunaye: Allahu, Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Hayyul Qayyum, ya dal jalali wal ikram. An gane ko? Al-Badi'ul Mannan, Al-Mannan, wannan kalma tana da kyau ƙwarai da gaske. Akwai littafi da ainihin Majida Muhammad Shahawi ya rubuta, ya sa mai suna Ismullahi Al-A'zam. Ismullahi Al-A'zam. Wannan littafin ya ɗai ƙoƙari ya tattaro waɗannan hadisan duk da na taƙaita mana. Zan iya karanta mana ba ɗaya, wataƙila samu fa'ida. Yake cewa Alhannanul Mannan, badi'us samawati wal ard, dhul jalali wal ikram. Wannan ma na daga cikin sunayen Allah, saboda hadisin Anas dan Malik, Allah kara masa yadda, yake cewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutum yana zaune yana sallah, wato kuma ce yana tahiyya. Sa'an nan sai ya kai ga addu'a, Sai manzo Allah ya ce mutumin ne yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan badi'a as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، سيدنا الله يشرف، لقد دعا الله باسمه العظيم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. Wannan mutumin ya roƙi Allah da sunan shi wanda duk wanda ya roƙi Allah da wannan sunan zai amsa mashi. Duk roƙon da kai, duk buƙatar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ji akwai alhayyul qayyum a ciki. Sa na karanta mana wannan alhayyul qayyum ɗin nan, akwai sirri a ciki. Ya dal jalal wal ikram din akwai sirri a ciki. An gane ko? La ilaha illa huwa ko la ilaha illa Allah akwai sirri a ciki. Ar-rahman ar-rahim akwai sirri a ciki. Wasu malamai suke cewa lokacin da Sayyidatuna Bilqis ta je fadar annabin Allah, Annabi Suleiman, don Annabi Suleiman ne yana neman alhudu da gan shi, sai yake cewa lalle zo mai da bayani, ba haka zai tabbata shi mulkin Annabi Suleiman tsuntsaye da dabbobi da aljanu da mutane. Shi ne sai ce ya ga wata mace mai mulki, tana da kujerar al'arshi mai girma, kai, an ba ta kaza, an mata kaza, ya ta yabo. Sai Annabi Sulaiman ya rubuta sai ga ya ce ka je ka kai mata, ce na ce ta zo ta musulunta. Wata kuma saboda izza da buwaya ta tara ainihin sojojin da ya ce za a kai farmaki fadar Sulaiman. Amma kafin nan, ba kisa zan kawo duka ba. Sai annabin Allah Annabi Sulaiman yake cewa wane ne zai je ya kawo mun kujerar nan da ake yabo ta Bilqis? Sai wani ifritun min al-jinn sai ce zan kawo maka kujerar nan kafin a tashi majalisa. Don ku gane aljanu suna da sauri. To sai Allah ya ce qala alladhi indahu ilmun min al-kitab ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarf. Wanda aka bashi ilimi, wani mai ilimi a cikin su aljanu, sai ce zan kawo maka kujerar nan kafin ka ƙirta idanu. Suwaye? Malamai suka ce a'a, da'a Allah bismihi al-a'zam, roƙon Allah ya yi da sunan Allah a'zam, mafi girman da muke magana. Sai Allah ya kaddara shi Allah kun fa yakun, sai kujerar ga ta kawai. Falamma ra'a mustaqirran indahu qala hadha min shi da ya gani Annabi Sulaiman ya ga kujerar nan ga ta nan kiftawa ido, ce wannan Allah ya shin zai tsalle ce sai wasu Sulaiman masa ne in ƙara tawadu, in ƙara ƙanƙan da kai, in ƙara miƙa wuya ga Allah lillahi rabbil alamin. Haka dalilin da yasa na kawo kisar shine akwai malaman da suka ce wannan aljanin ba zuwa ya yi ɗauko kujerar ba, kafin addu'a ya roƙon Allah ya Allah ya yi. Saboda haka akwai sirri na ɗan ɗauki lokacin gaya muku cewa yawan sanya alheri cikin sirrin ba Allah ya samu dace. Aya ta
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce nazzala alayka alkitaba, mu muka sassaukar maka da littafi. Wasu malamai suke cewa nazzala nan na nufin an sassaukar, wato ba lokaci ɗaya ba ne. Kamar yadda ainihin Allah tabaraka ta'ala yake cewa kafirai suna cewa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Kafirai suna cewa me yasa ba saukar mai Nan a dunkule ba, daga Fatiha rana zuwa Nasi, kamar yadda ake saukar wa sauran annabawa magabata. Annabi Musa za a ba shi Taura ne, ta nan je aiki da ita. Annabi Isa za a ba shi Injila ne, za shi ta nan aiki da ita. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ba duk ba shi, sai aka saukar mishi da Qur'ani cikin shekaru 23, 13 a Makka, 10 a Madina. Shi da kafirai suke cewa me yasa ba ba shi ba kamar sauran? Wannan shi ne dalilin da wasu malamai sun ce nazzala Qur'ani ne ake cewa nazzala, sauran za ce anzala, kamar yadda za mu ji cewa Allah ya ce wa anzala tawrata, ce anzala kamar nazzala Qur'ani. An fahimci wannan? Shi ma Qur'ani yana da kalmar ay anzala, don kamar yadda muka ji a suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ibn Abbas yake cewa an saukar da Qur'ani jumla wahida ne da farko a wani wuri da ake kiransa Baitul Izza, saman duniya. Bayan sai aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munajjama, daidaita an tsinka surorin kuma lokaci bayan lokaci. An fahimci wannan? To ashe Qur'ani an sassaukar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qur'ani nan Allah ne ya saukar manzon Allah, ba wai kamar yadda wasu suke zargi cewar na ma yu'allimu bashar, wani ne yake koya mashi da dare da safe sai ce an masa wahayi. An fahimci wannan? Kuma ba manzo Allah ne yake rubuta Qur'ani da kanshi bai ce an saukar. Wannan inda Allah yake cewa ma kunta tatlu min qabli min kitabin wala taqutu bi yaminika. Ga shi manzo Allah shi ke rubuta Qur'ani. Duk waɗannan ayoyi suna tsarkake su wanke manzo Allah daga zargin mushrikai kafirai waɗanda suke wa manzo Allah. An fahimci wannan? Allah yana ƙara tabbatar da cewa shi ne saukar mashi littafin bil haqqi, da gaskiya. Gaske ne Allah ne ya saukar maka. Musaddiqan lima bayna yadayhi. Qur'ani ne yana gaskata littattafan da aka saukar gaba gare shi kafin shi. Qur'ani baya karyata Taura, baya karyata Injila, baya karyata Zabura, baya karyata sauran littattafan da aka saukar, yana ƙara tabbatar da su ne. Kenan asalin su duka daga wuri ɗaya ne, asalin su duka sai dai kawai tsawon zamani da kuma Allah bai alƙawarin zai tsare waɗancan littattafan ba, mutanen suka yi ta sa hannunsu suna rubuta abin da suka so, suna canza su cire abin da suka so. Wa wailu lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila wa wailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Ashe sun canza, shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya alƙawarin azaba. Wannan Qur'anin kuwa ba wanda ya zai canza shi, harafi da za ka yi cirewa. Kana cire harafi, ɗaruruwan mahaddata za su yi maka gyara, miliyoyin mahaddata za su yi maka gyara. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna nahnu nazzalna dhikra, kuma ka saukar da wannan alqur'ani, kuma mu ne za mu kare shi. Hanyar kare hanyar ta farko, Allah Tabaraka wa ta'ala sai sanya a cikin zukatan mutane. Bal hiya ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Hanyar farko kenan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu haddace. Na biyu kuma, shi Allah alƙawari ya yi cewa ba zai bata ba, saboda ko ba haddace Qur'ani ba zai bata. Domin manzo Allah suka suna cewa a ƙarshen zamani Qur'ani zai bace, yana nan kira mutane amma ba sa aiki, shi ne ma'anar bace. Mutum ya haddace Qur'ani amma yana saba ma Qur'ani. Shi yasa manzo Allah ce yake cewa huwa qari lil Qur'an wal Qur'an yal'anuhu. Akwai da yawa daga cikin mahaddata Qur'ani na tsine masu, Allah sa ba cikin wannan. To ashe kenan in mutum ya karanta ya aiki da shi, in mutum ya karanta bai aiki da shi ba, to yana sa kan shi cikin haɗari. Idan mutum jahili ne, yana cikin haɗari. Amma idan kuma mutum ya karanta ya yi aiki da shi, haɗarin ya fi girma.
Shi ne wani malami ke cewa, ya ce in kunta la tadri fa tilka musibatu. In kai jahili ne, kana cikin musiba. Wa in kunta tadri, in ko kai malami ne, fal musibatu a'zamu, ita kuma musibar ta fi girma. Domin ka karanta ko ka taɓa ji an faɗi, amma ka ƙi yin aiki da shi, na wajen tambayoyi sun fi yawa. Jahilci ba hujja ba ce. Kar mutum ya ce a to shi kenan, gara ma ya zama bai sani ba don kar bai su masa yawa. Jahilci ba hujja, jahili ba ya shiga aljanna. Jahili ba ya shiga aljanna. Ba dole ne sai ka yi ilimi, ka san Allah, ka bauta wa Allah, ibadar da ka yi Allah tabaraka ta'ala sai ya lissafa ladan, sai a baka aljanna gwargwadon aikin. Wa tilka jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka aikata na aikin lada aka tara muku lada. Aljanna shi sai mutum ya yi aikin lada, kuma aikin lada ba wai da jahilci, da ilimi. Ka san ibada kake, ka san kana neman lada a wurin Allah, kuma ka san don Allah kake yi, kafin za ka samu lada. Wanda ya yi ibada bai san ibada yake yi ba, bai da ladan ibada. Idan mutum misali bai ci abinci ba tun daren jiya har zuwa faɗuwar ranar yau, yana ta neman abinci amma bai samu, yana ta neman ruwa ko ruwa ya sha bai samu, har sai da rana ta faɗi, har da ya zama ibada. Ba za a rubuta mishi ladar wanda ya azumi ba. Dole sai ya san ibada yake yi, wato sai ya sani, sai ya yi ilimi, sannan kuma sai ya yi niyyar yin ibada, sannan sai ya yi ta yadda manzo Allah ya karanta, sannan sai ya yi ta don Allah. In ba haka ba, bai yi ibada. So jahili ba shiga aljanna, jahilci. To ku ji Allah tabaraka ta'ala yake cewa wannan Qur'ani yana gaskata abin da ya gabace shi, ba kare ta sai yake. Amma abubuwan da mutane suka sa a ciki, dama Qur'ani zai kare ta wannan abubuwan da suka rubuta da hannunsu. Shi Qur'ani ne ba wani ba bai ne da ibada min khalfi, gaba gare shi wajen rubutu ko baya gare shi wajen ma'ana, ba za ta taɓa samun ainihin menene, ba za ta taɓa samun canji mutane su shigar da wani abu a cikin Alƙur'ani. Wani ba zai taɓa canza wata kalma a Alƙur'ani kuma shi kenan a fata. Dole sai ka ga mahaddata sun ce wannan kalma ba ta. Allah ya samu dace. Allah, mun gode maka da kai mu musulmi. Sai ce wa anzala at-taurata wal injil, kuma Allah ne ya saukar da at-taura da Annabi Musa, wal injil, Allah shi ne ya saukar da injila da Annabi Isa. An fahimci wannan? So kar mu karyata at-taura, kar mu karyata injila. Karyata ɗaya daga cikin littattafan da Allah ya saukar kamar karyata Qur'ani, don gashi a cikin Qur'ani muke samun labarin Taura, a cikin Qur'ani ne muke samun labarin Injila, a cikin Qur'ani ne muke samun labarin Zabura, a cikin Qur'ani ne muke samun labarin sauran littattafan da Allah ya saukar. Ba to shi yasa malamai suke cewa karyata littafi ɗaya karyata Qur'ani, karyata annabi ɗaya karyata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wani musulmi da zai ce bai yarda da Taura ba kuma ya zama musulmi. Babu wani musulmi da zai ce shi bai yarda da annabi shi misali ya zama musulmi. Don kuwa ya ba da labari? Qur'ani ta bakin wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin tambaya ko mutum zai iya cewa, shin Attaura ta yanzu take hannun Yahudawa da Kiristoci, wannan Attaurar ce Allah ya saukar? Kana iya cewa eh, amma an yi kaza. Kana iya cewa a'a, saboda gaba ɗayanta ba ita ce Allah ya saukar ba, wasu abubuwa sun shiga. Ya danganta ga bayani. Bayanin ne shine Allah ya tabbatar mana da ya mana cewa sun yi canji, sun sa hannunsu la'anannen hannu, sun ainihin rubuta abin da suka so a cikin littafin Allah. Saboda haka nan shi sa maza Allah ce kar ku ƙaryata Ahlul kitabi, kar ku gaskata, kar ku ce ai ƙarya suke yi. A'a, Sai dai in Qur'ani ne ya karyata su. Kamar inda Allah yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Kamar yadda Allah yake cewa wala taqulu thalatha intahu khairun lakum. Trinity. To kaga suka faɗi Trinity a cikin babu, kana ya cewa ƙarya suke saboda Qur'ani ba Trinity. Trinity, Allah bai sauka da Trinity. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, ko God Maryam. Da Maryam suke cewa, suka canza sai kuma Holy Spirit, wai Ruhu mai tsarki. Allah ta ta'ala ce duk wanda ya faɗi wannan kafiri. To ashe kun ga Allah da ya ce kuskure ne wancan magana, to kana iya cewa kuskure. Idan Allah tabaraka ta'ala ya ce daidai ne wannan magana, kana iya cewa daidai ne. Wa katabna fiha anna an-nafsa bin nafs wal ayna bil ayn wal anf wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Kuma Allah ya takaito mana. Ashe kenan wannan maganar ce gaskiya ce, za mu ce gaskiya ce da sauran. Amma idan ba haka ba, kar ka ce ƙarya kuma kar ka ce gaskiya. In za ka yi bayanin Banu Isra'il, ka ce an ce Banu Isra'il kaza. Kar ka ce kai tsaye ai kaza ne, cewa ba daidai ba. An ce, wato ka dai amma ba ku tabbatar ba. An ce Banu Isra'il kaza ne. Wala haraj, babu laifi ne ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai Allah ne ya saukar da Taura, Allah ne ya saukar da Injila, Allah ne ya saukar da min qabl, tun kafin saukar da Qur'ani aka saukar da Taura da Injila. Shi Qur'ani a tarihinsa da labarurukansa duka babu cin karo. An fahimci wannan? A lissafi da Qur'ani zai yi babu kuskure, babu kuskure. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa wa'adnaha bi 20 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Ga 30, ga 10, nawa kenan? 40. Kaga ba kuskure a yake cewa faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil Hajj wa sab'atin idza raja'tum. Sai Allah ya ce tilka asharatun kamila. Ga uku, ga bakwai, nawa kenan? 10. Babu kuskure. Amma akwai wani littafi da suka ce wai Allah ne ya faɗi, wai ba wai aka ce a sama akwai uku da za su ba da shaida, amma duka ukun nan 1 plus 1 plus 1 is equal to 1. Wannan primary school na ganin zai ce, "Daddy, ka yi mistake, ba plus 1 plus 1 ba 1 ba, 3." Kuma sai su ce wai Allah ne, kuma Allah is not the author of confusion. Wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijin da baya mutuwa. So duk abin da Qur'ani ya faɗa, ko a tarihin annabawa ne ko a tarihin ƙasashe ne, dan Allah ta ce mun dammara kaza nan kaza, in ka duba tarihi sai ga wancan ta farkon ta riga ta biyun nan rayuwa a duniya. Wannan bayanin yana nuna cewa an fara saukar da Taura, aka saukar da Injila kafin Qur'ani. Shi sa Allah ce min qabl. Kuma ka duba tarihi da kyau, ba za ka ga sun cewa Qur'ani ya riga ɗaya daga cikin su. Domin me? Ai wanda yake saukarwa, ai Allah ne. To ba zai yi a ce ya manta. Ai wanda ya halicci alƙaryun Allah ne shi ɗaya, shi kaɗai. Ba zai yi a ce ya manta sai da ya halicci wancan alƙaryar kafin ya halicci wannan. An fahimci wannan? Saboda haka shi sa babu ainihin saɓani a Qur'ani. Afala yatadabbaruna al-Qur'an kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan. Shi mutane ba su da sun yi tadabburi, sun yi Qur'ani, sun yi lissafi garuruwan da Allah ya ambata, ƙasashen da ya ambata, tarihin mutanen da ya ambata, annabawan da ya ambata, lissafi da sauransu da ya ambata nan duniya da kiyama, shin akwai cin karo? Babu cin karo. Da wani ne ya rubuta daban ba Allah shi kaɗai ba, da an samu saɓani mai yawa. Wance ce A ne, wance ce a'a B ne, wani ba ce kai duka ba haka ba ne, C ne. Amma Allah ta ta'ala shi kaɗai ya rubuta, shi kaɗai ya saukar da. Saboda haka nan babu kuskure a ciki. Bisa Allah ce alif lam mim zalikal kitabu la Wannan littafin, wancan littafin shine Qur'ani. Babu shakka, kar ka kana taraddudi akan wata magana. Duk abin da kaji Allah ya faɗa sai qawlul haqq. Min qabl hudan linnas, na saukar da waɗannan shiriya ga mutane. A cikin littafin da aka saukar wa annabi, an saukar don mutane su samu shiriya, guidance, su riƙa duba littafin suna hukunci da shi. Allah bai yarda mu riƙa hukunci da molanka ba, kawai abin da zuciyar mu ta riya mana, wa kadhalika li nafsi. Allah bai yarda da wannan. Shari'a musulunci tana cikin littafi, littafin Qur'ani ko littafin hadisi. An fahimci wannan? Amma duk abin da bai shafi Qur'ani ko hadisi ko zantuka da ainihin ayyukan sahabbai, wanda su ne suke nan aka saukar da Qur'ani, su ne suke raye da manzala, suka ga yadda manzala ya aikata Qur'ani, saboda haka nan da shaidar da suka bayar ana yarda da ita. To in ka wuce wannan, to duk sauran ba ilimi ba. Al-ilm qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu. Laysa bit-tawhid. Ilimi shine Allah ne ya ce Qur'ani, ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisai ke da ingantattu tabbatattu manzon Allah, ko kuma sahabbai da suka faɗi ko suka aikata, saboda Allah ya ba mu shaidar cewa su ne suke da rai tare da manzon Allah, aka saukar da ayoyin, suka ji ayoyin, suka tambayi manzon Allah ya fassara musu. Wasu ma ba tambayi shi suka yi ba, da kanshi ya fassara musu kuma ya aikata a aikace suka gani. Shi yasa duk abin da suka yi kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Allah yana cewa wanda ma ya saba ma hanyar sa ya bata. Wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin. Al-mu'minun a nan sunne sahaba. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Amma idan ba su ba fa, to sai dai duk wanda ya faɗi magana ya maida ta, ya koma da zuwa aikinsa. In ba haka ba, ba a kira wannan ilimi. Ba ma su ba za ka ba wasu wasu. Amma da yawa za ka ji ana cewa, eh, ba wani abu, ai an da an ce kai la ilaha illallah, to me ne laifinsa? Shin Allah ne ya faɗa cikin Alƙur'ani? A shin manzo Allah ne ya faɗa hadisi? A to daga cikin magabata waɗanda ake koyi da su, suna iya kawo hujja daga Qur'ani, suna iya kawo hujja daga hadisi ko ayyukan sahabbai. Akwai wani wanda ya faɗa haka? Sai mu ce to wannan ba addini. Abin da ya tabbata, manzo Allah yana cewa ka ce su misali subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 33. Idan wani ya ce zai riƙa yin ɗari ɗari, ibada, bai laifi da mutane ce subhanallah, alhamdulillah 100? Ni ban ga laifin wannan ba. Ko suke cewa ni ban ga laifin wannan ba. Haka ake addini ba ya jama'a. Addini ana ɗaukar shi daga bakin manzon Allah ne sallallahu alaihi. In bai ce ba, to ba addini ba. In bai ce ba, ba addini ba. Wata kissa ta ban dariya, Imam Zahabi aka ce ya rawaito a cikin littafinsa Al-Kaba'ir, wai wani ne ya tashi ya yi mafarki an tashi kiyama, sai ya ga ana ba waɗanda suka yi tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33, ana ba mu ainihin certificate duk muna shiga aljanna. Shi sai ya ce a wataƙila sai an gama da manyan yara yara su ɗari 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 a ƙasa. Shi kenan, sai da aka gama, duk mun gama shiga aljanna, sai yana tambayar mata, to shi fa ya ba shi a cikin kafin a karɓi. Mataki na uku ɗin shine ka yi da ikhlas don Allah, ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu. Ba a wasu bayi ba sai su bauta Allah suna masu ikhlas, suna yin aikin nan don Allah, ba wai don ki burge wata ba, ko ce ai a riƙa cewa wace ai malama ce kai sallah, kuma ba a faɗi ba, gari ya waye ki ce ai ce kwana ne sallah shi sa fito da ruwa ba. Riya ta shiga. Ikhlasi ake so, don Allah zaki, ba wai don a yabe ki.
An fahimci wannan? Karki ce ai ni kin san bana ko daga waya sai na yi walha, sai na yi walha. Ko dan a kina walha, sai ba don Allah kike yi. Kun ga dai walha shari'a ta zo da ita. Ba mun me babu ikhlasi, an samu riya, wannan riyar ta bata aikin. Duk abin da zaki yi na ibada, yi shi da wani. Wani ya gani ya yaba, ko kuma ba a gani ba ba a yaba ba, dama ba don wani kika yi ba. Allah da kika yi domin shi ya gani kuma ya rubuta. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Sai Allah ya ce innal ladina kafaru bi ayati llahi, kun ga waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, shadid, suna da azaba mai tsanani. Wallahu azizun, Allah shi mabuwaye ne, ba wanda ya sai gagara Allah, kuma Allah ya gagara kowa, shi ne mabuwaye. Dun tiqa, ko ma'abucin ramu, azabar ramuwa ne. In ya ga dama sai ya rama abin da kuka yi masa, in ya ga dama kuma sai ya gafarta. Allahu nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Ba bayina labari cewa ni mai gafara ne mai jin kai. Wa rahmati wasi'at kulli shay, kuma rahmata ta yalwaci dukkanin komai. An gane ko ba? Sai ce wa anna azabi, kar ku ji na ce ni mai sauƙi ne, mai gafara, a jin kai, shi ke nan kowa kuma ya shan take ta abin da ya ga dama. In na kama mutum to fa kuma ba zai wuce. Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana. Ba don Allah. Sai Allah ya ce inna Allah.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Na'am, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah wanda babu abin da yake buya ya ɓoye wa Allah a sama ko a ƙasa. Kafiran Makka lokacin da suna ganin cewa ai wai mutum ya shiga ɗakinsa zai gani, saboda akwai rufin sama, akwai katanga gefe da gefe, saboda haka Allah tabaraka ta'ala yake cewa la yakhfa alayhi shay'un, ba wani abin da yake buya ga Allah tabaraka ta'ala. Ba wani aiki da za ku kasance, wani sha'ani da za ku kasance, babu wani karatun da za ku yi na Qur'ani, babu ainihin wani aiki da za ku aikata illa kunna alaikum shuhudan in tufiduna fihi. Allah ya ce ba shi muna shaida, muna kallon ku duk lokacin da kuka aikata. Babu wani ƙwayan ganye da zai tsinko daga sama, ko ta ƙwayar hatsi busasshiya ko ɗanya da za ta motsa can cikin ƙasa, ta motsa, ballantana har ta tsoro, ba ce da ilimin Allah. Don ku gane cewa ba wai sai abin da yake kusa ne Allah yake gani ko yake ji. Nana Aisha ta ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda yana saman bakwai, yana jin wata mata ta kawo kuka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana faɗi a bayan ɗakina kusa da windo, ina jin wata maganar abu wata bana ji. Shi ko Allah tabaraka ta'ala sai ya saukar da aya: qad sami'a Allahu qawlan allati tujadiluka fi zawjiha tashtaki yasma'u tahawur. Allah yana jin muhawara, ita kuma ba ta ji, gashi kuma a bayan ɗakin ta. Don ku gane shi Allah tabaraka ta'ala daban ne, shi sa Allah ya takaita mana don ma kar mu shiga wahala neman wani. Na ce laisa ka mithlihi shay'un, ba wani abu da ya kama da halitta. Ko kun ji an ce Allah yana gani, ba irin ganin ki ba. Ko kun ji an ce Allah yana ji, ba irin ji ba. Ko kun ji an ce Allah tabaraka ta'ala yana da hannu, ba irin hannun ki ba ne. Qala ya iblis ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Me yasa baka yi gaida wanda na halitta da hannuna ba? Ya hannun Allah yake sani ko ba? An fahimci wannan? Amma tun da Allah ya ce yana da waɗannan, yana ci, yana magana, Musa taklima, yana da hannu, ma khalaqtu bi yadayya, yana da sai da Allah yana da su. Yaya suke?
Wallahi ba mu sani ba. Wanda yake neman amsar nan ya bari mun shiga aljanna zai gani. An fahimci wannan? Wai wani yake cewa, a karamar kallon, in na tafi Mars, wata duniya ce daga cikin duniyoyi da suke kewaye da rana, waya zan yi gane alƙibla? Ku ji wata tambaya da ba ta da ma'ana. Idan na tafi Mars ko Jupiter ko Venus, ya zan yi gane alƙibla? Malamin sai ba da ansa ta burge, ta ba da mana da shi. Wato wasu malaman suna da hikima. Sai ce in ka isa ka kirawo ni, da ka isa ka can wancan duniyar ka kirawo ni, zan gaya maka. Sai da ansa tambaya ce mara ma'ana. Shi kenan sai ba shi amsa daidai da shi. Wanda zai ce maka ya hannun Allah yake, sai ka ce mishi wannan amsar mai ma'ana ce, ka bari mun shiga aljanna za ka gani. A shi ke nan Allah tabaraka ta'ala ce zai nuna mana kanshi. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. A ranar fuskoki za su yi haske saboda mai za su ga ubangijinsu. Mu ilimi yana cikin Qur'ani, yana cikin hadisan manzon, ba wai da ka za ka. An fahimci wannan? Wanda zai sha to ya ce ai kaza, wannan kawai ko wasu shi ne. Ana neman a burge mutane. Wani yake cewa ai shehinsa shehi, sai faɗo wani shehi ya taɓa zuwa wani gari, wataƙila wasu sun ga bidiyo, sai sarkin shugaban ƙasar sai ya ce wallahi suna da matsalar wuta su. Sai yake cewa ina injimin da yake ba da wuta na waje kaza ne? Sai ya duba injimin. Ana cewa shehi ka dawo, shehi ka dawo. Da ya je ya rubuta transformer, transformer ta haɗu da tun daga nan ba sake ɗauke wuta ba. Ya ce na rantse muku da Allah ba za a ɗauke wuta ba sai in na mutu, domin da numfashi na ne ba za ta ɗauke. Ina wannan a cikin Qur'ani? Ina yake a hadisi? Ina yake a ayyukan sahabbai? Makamantan wasu wasu shi ya bai wai ran da aka ɗauke wuta sai shugaban sai ya ce in ji dai ba wani ya rasu ba, aka ce ai ya rasu, ce ina wannan kawai yana neman ya burge mutane. Ilimi shine qala Allah qala Qur'ani, manzon Allah ya ce hadisi, ko kuma sahabbai ne suka fassara Qur'ani, sahabbai ne suka fassara hadisi, sahabbai ne suka nuna mana yadda manzon Allah ya aikata, wannan hujja. Amma duk ba waɗannan ba, in tabi ko tabi'ai ne sai sun gaya mana shi daga wajen sahabbai. Atba'u tabi'ina sai sun gaya mana cewa daga wajen tabi'ai, su kuma tabi'ai sun gaya musu daga wajen sahabbai. Shi ne ake kira isnadi, al-isnadu dinu. Amma haka kawai mutum ba zai je ce ai kaza ai daidai ne, ai kaza ba daidai ba ne, ba haka ake addini ba. Ba abin da yake koya ga ainihin zatin Allah, babu nan duniya ko a lahira ne ko a ƙasa, fil ardi wala fis sama. Sai ce huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Allah shi ne yake jujjuya halittar ku tun kuna cikin mahaifar iyayenku yadda ya so. Allah tabaraka ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arham. Muna jujjuya ku daga turbaya zuwa ɗigon mani, zuwa ainihin tsoka, zuwa kashi, zuwa kaza, zuwa har a cika halitta. An bai wannan? Ashe Allah shi ke yin wannan. Malaman kimiyya na zamani su suna ganin sun yi ƙoƙari sun bincike, aka ce ai suka duba abinda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani bai sha bamban da abin da suka binciko suka bayan Allah ya halicci mahaifa. So sun yi karatu akan mahaifan mata ko da 1000 ne, suka gano cewa akwai wani pattern, akwai wani tsari, so wannan tsarin kuma kaza da kaza ne. Shi Allah baya buƙata sai ya wani, shi halicci mata, shi halicci mahaifa. Saboda haka da shi ya san yadda yake halitta. Babu wanda ya isa ya gano mai Allah tabaraka ta'ala zai halitta, namiji ne ko mace, sai Allah ya gama halitta shi daga digon mani kawai. Babu wani scan za a yi a duniyar na ce za a yi halitta Kuma in an halitta mace za a yi. Akwai abubuwa guda biyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kansa sani, kamar da ce inna Allah indahu ilmu sa'a, ko ga yaushe ne kiyama, wa yunazzilul ghaitha, yaushe ne za a saukar da ruwa. Ana iya hadari a yin ruwa, ana iya yin hadari kuma wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah shi ya san me cikin mahaifa. Digon mani ba wani scan da zai ce ai eh wannan tabbas za a yi, sannan tabbas kuma yana halitta da mace za a yi, ba wanda ya sani, ba wanda ya sai faɗa haka sai. An gane ko? Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wanda ya san me zai faru gobe, me zan yi gobe, sai dai ka tsara ka, ba dole ba ne ma ka kai gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin, ba kuma wanda ya san a ina zai mutu. Babu, duk ka gama zaman ka a Abuja, sai ya wuce, sai ya rage saura sati ɗaya, sai ka ji Abuja ta tashe ka. Ni a maida ni kawai ku tuni jikoki da 'ya'ya da mazaje, sai an maida mutum ƙauye, shi ke da sati ɗaya sai a ce ta fara zazzaɓi ko ya fara zazzaɓi, shi ke da sai can ne ƙasar shi ko can ne ƙasar ta. Akwai wata bawa da na sani ta kai ziyara kawai, ziyara ina jin ko biki ne ko na ba, kawai shi ke nan sai ciwon da ya tashi, ashe ajali ne. Allah cikin hikimarsa ciwon bai tashi ba har sai da ta tafi kawai, lafiyarta kusan ka ce lau, domin bai ta iya tafiya ko kuwa tafiya, amma kuma da Allah ya yi nufi nan ƙasar ta tafi, shi ke nan sai ciwo ya taso mata kwana ɗaya a nan kawai sai ta ce ga dama nan ne ƙasar, nan ƙasar ta ba wanda ya san da zai mutu sai Allah. To ashe akwai wasu ilmomi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faro kansa sai shine Allah ce huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha, la ilaha illa huwa, ba mota bisa cancanta sai shi Allah al-azizul Hakim. Allah shine mabwayi wanda babu wanda ya sai gagare shi kuma ya gagara kowa, Hakim, hikima cikin duk abin da yake aikata. Allah Tabaraka wa ta'ala samu. Ga wata tambaya da yawa barki. Muna son ƙarin bayani akan sallar shafa'i da wuturi da lokacin sallar asham. Wasu ba sa yin wuturi tare da saboda suna tashi da dare su yi wani nafilolin sai su yi wuturi daga ƙarshe. To amma na ji wani malami ya ce in har ka yi asham ba ka bi liman ka ƙarasa shafa'i da wuturi ba, kamar ba ka sami ladar asham da. Wannan magana gaskiya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa duk wanda ya sallah tare da liman har hatta yansari, har liman ya kare duka, to sai ba lahu qiyamul layl, za a rubuta mishi ladar wanda ya tsaye dare. To idan mutum bai bi liman har ƙarshe ba, kun ga ba za a rubuta mishi dan ba su shi ake ji. Ga abin da manzo Allah ya ce, mutum ya zo ya yi nashi daban. Shi sa da nake gaya muku, ilimi fa a cikin littafi yake, ba wai ganin dama ba ko lanka. Shin abin da mutum ya yi ɗin nan Qur'ani ne ce ai haka, sai ya yanke je ya ƙara wasu nafilfili, ko hadisi ne ya ce haka, ko kun ji tarihi wani sahabi yana yin haka? A to abin nan ba addini ba ne. Abin da ake so, hadisi ne Abu Dharr ya ruwaito, manzo Allah ya masa tarawih ko kace tahajjud har suka yi kusa rabin dare, sai ke cewa ya Rasulullah, ka ƙara mana tsawon tsayuwar wato saboda gida. Sai Allah sai ce a'a, yadda yake shi wanda ya bi liman har liman ya sallama ƙarshe, za a rubuta mashi ladar wanda ya rayu. Idan ba sai ka rayu daren kana tsayuwa, ko da raka 11 liman ya yi, za a rubuta muku ladar wanda ya rayu. Ko da raka 9 liman ya yi, za a rubuta muku ladar wanda suka rayu dare duka. Ko da raka 7 liman ya yi, za a rubuta muku ladar wanda suka rayu dare duka. Ko da raka 5 liman ya yi, za a rubuta muku ladar wanda suka rayu dare duka. Kai ko da raka 3 kawai liman ya yi, shafa'i da mutum, kamar yadda ake cewa A matsayin tarawih, liman ya zo zai mana tarawih, sai ya raka uku, sai ya ce jama'a sai da sai za a rubuta mana ladan waɗanda suka raya dare. An fahimci wannan? Don manzo Allah yake cewa man sha'a falyutir bi khamsin, wanda ya ga dama yana yin wutri ma da biyar. Wa man sha'a falyutir bi thalathin, wanda ya ga dama yana yin wutri da guda uku. Kai, wanda ya ga dama ma yana yin wutri da guda ɗaya. Raka ɗaya rak. Waɗannan karatu suka duk suna cikin kiyamar Ramadan da Malam Muhammad Nasiruddin Albani. Kuskure ne yadda mutane suke fita daga masallaci, wai mutum zai je ya yi. Wani ma wanda ya yi wannan kuskure shi ne ya zo ya samu rakawoyi kamar uku, biyar tare da liman, wutirin na ƙarshe wai sai ya tashi sai ya kawo raka ɗaya, wai ya buɗe wutar saboda shi zai je ya ina ya ga wani a wani littafin Alƙur'ani? Ta gaya mun cewa addinin musulunci ba yana cikin littafi, yana cikin Qur'ani ko yana cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani Qur'ani ne ya ce kai tashi ka kawo kai wai ka buɗe wutiri ya koma shafa'i, shi ke za ka je ka. In dai manzon Allah ake bi sallallahu alaihi wasallam, to bai ce haka. Tambaya ta biyu, to in haka ne, in mutum ya tashi sallar dare zai iya yin wuturi in ya gama sallolinsa, kuma zai bar sallar ne kawai ya yi zikiri ko karatun Qur'ani ya wadata? Wannan ita ce daidai. Yanzu sallar ga ta nan, to me kuma kuke nema? Shin ba dai aljanna kike nema ba, hajiya? Aljanna, to ki bi manzon Allah zaki samu aljanna. Fa in tuti'uhu tahtadu. Haka Allah ya ce, in kuka yi wa wannan annabi biyayya kun shiryu. Kar ku bi shaitan, shine zai riƙa nuna muku yana kankanta muku aiki. Manzon Allah yana cewa man raqiba sunnati laysa, duk wanda yake ganin ya rena sunna ta ba ni ba shi. Kar ku kankanta aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku riƙa ganin cewa sai kun ƙara shi, ai an gafarta mishi ainihin zunubansa ma zai yi da sauransu, duk kuwa ba duk wannan wahayi shi ne. In raka uku kawai liman ya yi a wannan daren, wallahi ta wadatar da ba sai kin kare wata nafila ba. Kina yin zikirori, ki karanta alƙur'ani, ga istighfari, ashabul sun ga karanta alƙur'ani, sun kasance suna karanta alƙur'ani zamanin sahur, lokacin sahur suna yin istighfari, hailala ta suna abubuwa da yawa. Barci ma, barci da zaki ibada, saboda ke yi ibada da rafa. Tambaya ta ƙarshe, malam muna maka fatan alheri. Malam yana son aminci a mun cikakken bayani akan bin liman a sallar asham, yadda ake komai nashi, haka kai ma za ka yi ko shiru za ka yi ka saurari nashi. Idan liman yana karatun Qur'ani, shiru ake, sai a saurara. Zala yana cewa man kana lahu Imam qira'atul Imam lahu qira'a. Wanda yake da liman, to karatun liman shine karatu, sai ya shiru. Wannan ya daidai da nasu Qur'ani da Allah ke cewa fastami'u lahu wa ansitu. So da cewa ku shiru. Wani yana bayan liman yana karatu, saba manzon Allah, saba. So shiru ake yi, akwai cewa shiru ake, ko da ka riƙe Qur'ani kana kallon inda liman yake karanta, ba ce sai shiru wanda ke karatu. Wallahu ta'ala. Wannan Allah ya ce mutum zai iya riƙewa kenan yana duba, zai iya riƙewa, zai iya riƙewa yana duba. An fahimci wannan? Saboda hadisin da na Aisha ce ta ce ma bawan gidanta cewa ya kar ya mata tarawih limanci, shi bai haddace Alƙur'ani sai ya yana duba. Kuma wani sahabi ne ya gano wannan. Amma tambayar akwai na taɓa jin Kasim Malam Jafar yana karanta. To ai Allah shi ne ma shi ne yake karatu. To amma shi ma mu ba shi ba ai ba su ce yin karatu ba. Ana ta muhawara. Da ce To in kana ganin za ka iya riƙewa ka riƙe, kuma kana ganin ba za ka iya riƙewa ba shi kenan ka yadda da riƙewa ba sai ka riƙe. Ka yadda da riƙewa ka riƙe, saboda wani al'amari ne na ijtihadi. An fahimci wannan? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا